Washe gari tun da safe Manal ta gama shirinta na barin garin zuwa Kano, domin dukkan abin da zai sanya ta haɗu da Ya Hemu yanzu kam gudunsa take. A hankali ta fara saukowa daga upstairs zuwa downstairs, tana sanye da wani light purple ɗin lace mai white color ɗin flowers. An yi mata normal ɗinki, doguwar riga mai breast cut, sai stones da aka jera mata a saman wuyan rigar har zuwa baya. Buɗaɗɗen riga ne, waist ɗinta an faɗaɗa shi domin ta samu daman juyawa son ranta ba tare da takura ba. Ta sanya normal fashion ɗin sarƙa da ɗan kunne. Fuskar ta fayau, ba za ka taɓa cewa ta kwana tana kuka ba. Ta murza ɗaurin ɗan kwalinta na gaban goshi bayan ta sauke gashinta a ƙasan wuyanta, hannunta riƙe da iPhone 12 Pro Max. Cikin nutsuwa ta gama saukowa tana nufar dining area. Cak ta tsaya saboda jin ƙamshin turarensa. Tsoro da fargaba suka saukar mata. Haka nan ta ji bata yarda ba, ƙilan abin da ya faru jiya yasa take jin hakan. Kanta a ƙasa ta ƙarasa tare da jan kujera ta zauna. Abin mamaki, tana zama ta ji tamkar ta zauna inda turaren yake. Arman da ke zaune yana cin soyayyen dankali da vegetable sauce ya kalli mahaifiyar tasa, shi kansa yana mamaki a ce ita ta haife sa. Shi yasa da yawan abokansa ba sa yarda sai sun tambayi Ya Hemu. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Ina kwana, Mommy?" A hankali ta ɗaga kanta tare da watsa masa idanunta wanda suka yi ja, kana ta ɗauke tana jan mug domin ta haɗa tea. Shi kawai take tunani za ta iya sha. Cikin jan ajin da ya zama jikinta ta ce, "Ya ka tashi? Hope ba wata matsala?" Arman ya ce, "Yes Mommy, maganar matsala kuma kin san akwai." Tana zuba milk ta ce, "Okay dear, ina jin ka." Ya maraice fuska ya ce, "Mommy, how can you imagine life without you a gidan Abba? An ba wannan ba, ta yaya kike tunanin zan iya jure ganin ki a gidan wani ba na Abba ba? Don Allah Mommy, ki koma saboda ni da kuma soyayyar da kike min." Tunda ya fara magana take shan tea ɗinta a hankali tana rufe idanunta. Yes, tana son Abban Arman, amma ta ina za ta fara? Za ta ƙasƙantar da kanta ne saboda tana son komawa wurin shi? Abin da kamar wuya, abu ne mai wahalar gaske, haka kuma ba shi ya buƙaci hakan ba. Jin ta yi shiru ya kama hannunta ya riƙe cikin nasa, kamar zai kuka ya ce, "You are my mother. Kin fi kowa sanin soyayyar da nake maki, Mom. Don Allah saboda ni, ban san menene matsalar ki da Abba ba, amma koma menene ina son ya zama tarihi. Ku koma kamar da, asalin masoyan gaskiya. Mom, yanzu duk kwalliyarki da iya girkin da tsaftarki sai dai wani ya mora." Kamar daga sama ta ji saukan muryarsa yana faɗin, "Kai kuma kana baƙin ciki." Girgiza kai Arman yayi ya ce, "No Ya Hemu, it's not like that. Kai ma za ka taya ni kishin Abba, don Allah ka sa baki." Manal kam tuni ta yi suman zaune, da sauri ta juya ta kalli inda yake. No wonder, ashe yana ɓangaren hannun damanta ne, shi yasa gaba ɗaya ƙamshinsa yana gundurarta.
Yana zaune.
Kai ba za ka ce shi ya yi maganar ba,
saboda kansa yana duƙe.
Yana dubar wayar hannunsa, yana sanye da wasu blue ɗin suit wanda suka yi masifar haska baƙar fatarsa. Ya manna wani babban gilas a idanunsa. Ba za ka taɓa cewa ga halin da yake ciki ba. Ɗauka kai ta yi, Uncle ya dariya ya ce, "Ya Hemu, baka gaisa da momin ku ba." Idanunsa a kan wayarsa yana tsotsar strawberry a bakinsa. Cikin tattausan murya mai kwarjinin gaske irin ta ƙasaitattun maza ya ce, "Mommy Manal." Wani baƙin ciki ya kama ta ganin kallon da Uncle ke mata, ya sa ta ce, "Ibrahim, ya gida?" Ajiye wayar ya gaba ɗaya ya juya gare ta ya ce, "Mommy, I miss you so much. Baki ko nema na." Ya faɗa yana bata runguma ta gefe. Kan uba, ta faɗa a ranta. Lalle Ya Hemu ba shi da kunya. Ji yadda yake acting like abin da yake faɗa gaskiya ne. Kausar ta ce, "Ya Hemu, kwana biyu." Murmushin dole ta yi, kana a hankali ta ɗan rungume sa tare da shafa fuskarsa ta ce, "Sorry Hemuna." Ta yi hakan ne domin ta nuna ta fi shi iya tsiya. Arman ya ce, "Mommy, ni ko kiss ɗin da kike min a kumatu kin daina."
Ya Hemu ya ɗan ɗauke kai tare da juyar da kansa daidai fuskarta, yana aika mata da wani kallo
mai kashe jiki kafin a hankali ya ce, "Ni kam yanzu za a rama min." Zara ido ta yi
Shi ma ya zare mata nasa idon ya ce, "Oh mom." Rintsa idanunta ta yi, ta ɗaura bakinta a gefen baƙar fuskarsa ta mishi peck. Tana shirin ɗauke fuska ya sa tattausan hannunsa ya riƙe fuskarta mai taushi da laushi. Sai ƙyalli take, ya ce, "Oh ya Rab. Uncle, mom ciwon idanu take ne?" Uncle ya ce, "Wa ya sani? Tunda ta rabu da mijinta take cikin damuwa." Shiru ya Hemu ya yi, gani ta yi ya haɗa rai tamau, fuska ba walwala. Daidai kunnenta ya ce, "Get ready. Soon you are going to be Mrs. Ibrahim Khalilullah Sha'ban, the richest young man." Yana faɗin hakan ya zame fuskarsa yana taɓa baki kafin ya ce, "Allah ya daidaita." Da sauri Arman ya ce, "Amin ya Hemu. Abba ma ya ce ki je ofis ki same sa ku yi magana." Ya Hemu ya ɗauki wayarsa ya ɗaura a kunne kafin ya ɗan ɗaga murya ya ce, "Don't ever try to go." Sarai ta san da ita yake. Kallon Arman ta yi ta ce, "Okay my son." Tana faɗin haka ta miƙe. Ko tea ɗin bata gama sha ba. Upstairs ta yi. Uncle ya bi ta da kallo kafin ya ce, "Ita wannan halan bata san ta girma ba ne. Shekaru sama da 40 ba wasa ba fa." Murmushi kawai Kausar ta yi. Arman ya yi waje yana faɗin, "Ya Hemu, bari na je." Ko inda yake ya Hemu bai kalla ba sai da ya fice, sannan ya ɗan kalli Uncle ya ce, "Zan anshi abu gun mommy." Yana faɗin hakan ya yi upstairs yana ɗan shafan ƙirjinsa. Tana tsaye a falon sama sai kai komo take tana ɗan yarfa hannu. Buɗe ƙofar yayi ya shigo ba tare da ta juya ba, kamar za ta ari baki ta ce, "Ya Hemu, ka fita a idanuna, idan baka da kunya ni ina da ita." Waje ya ja ya tsaya yana kallonta, yana kuma jin me take faɗa. Wajensa ta ƙarasa inda yake ta ce, "Let's talk ya Hemu, don Allah don Annabi, menene yasa kake haka? Kai baka san cewa kai namiji ne wanda yake da ikon samun dukkan matar da yake so ba? Look at you son, kana da kyau, hankali, ilimi, ga kuɗi, ga ka ko 'yar sarki kace kana so, billahi zaka samu." Saurin kai tafin hannunsa yayi saman bakinta, hakan yasa bata ƙarasa faɗin abin da ta yi niyya ba. Matsawa yayi sosai kamar zai shige jikinta. Ɗaya hannunsa ya tura waist ɗinta daga baya, ganin tana ƙoƙarin faɗuwa, fuskarsa dab da tata, ya shiga sauke mata numfashi. Yana fesar da iska daga bakinsa kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Hate me or love me baya tsarin Khalil. Ina son amincewarki. Kin san cewa idan na yi niyyar aurenki, ko da baki so sai na yi. Why kike ƙoƙarin wahalar da kanki mommy? I'm your son and you are my mom. Don haka period, sunayenmu za su sauya daga haka zuwa miji da mata. Ki daina wahalar min da kanki." Hannu ta sa za ta hankaɗa sa, amma ko motsi bai ba. Sai ma ƙara matse ta da ya yi yana kallon tsakiyar idanunta wanda ya samu ƙarancin rashin baccin da ke damunta. Ganin ba shi da niyyar sakinta ya sa ta sakar masa kuka. Ya riƙe ta tare da tura fuskarta a ƙirjinsa. Shiru yayi domin babu wata 'yar mace da ta taɓa samun so close to him kamar Manal. Sai Moha wacce sai ya ci ubanta ya mata duka ta ga babu sarki sai Allah, shine take maƙale masa. Sosai Manal take kuka tana dukan ya Hemu. Shi kan bai san me ake ba domin bai wani iya rarrashin mace ba. Asali ma kukanta bai damunsa ko kaɗan. Ganin yadda take kuka wanda ya tabbatar daman ta daɗe tana tara kukan bata samu damar inda za ta yi ba ne. Sai yanzu da ƙirjinsa ya zame mata mafaka. Sosai take kukan a wannan lokacin. Ba iyakacin abin da Abban Arman ya mata ya dawo mata sabo fil ba, ga rashin kirki da yawa dad ɗinta, amma duk da haka zuciyarta shi take muradi. Ta sha trying kiransa, amma kullum idan ta kira sa dariya yake mata yana faɗin ta rasa mijin aure, tsohuwar mace like her babu wanda zai aure ta. Don haka idan tana son ta koma gidansa dole sai ta zo ta durƙusa akan ƙafafunta ta ba su haƙuri akan idon ɗanta. Hakan zai sanya ya ƙara wanke laifinsa tunda ya shaida wa Arman cewa ita ce ta ce ya sake ta. Wani kuka ne ya ƙwace wa Manal lokacin da ta gama tuna irin ɗibar albarkar da Abban Arman ya mata. Wani baƙin ciki da takaici da take ji. A ce mutumin da ta fi ƙauna fiye da kowa idan ka ɗauke mahaifinta shi ke nuna mata rashin daraja. Mijinta uban yaronta Arman.
Gashi dalilin wulaƙancin da ya mata, har hakan na sawa ɗan cikinta ya ce yana son ta. Yau Ya Hemu ke mata abin da ya ga dama, abin kamar a mafarki. Ko a mafarki bata kawo wannan bare a zahiri. Ɗan yaro kamar Yaya Hemu, har yaushe ya gama girman da ta gama yi masa wanka, ta goya shi a gadon bayanta, ta ba shi abinci, ya mata tumbuɗi, ya mata fitsari, amma yau shi ke maganar yana son aurenta. Ina, sam ba za ta iya wannan abun kunyar ba. Ta auri Ya Hemu, ta ce ta auri me, ya mata me, bayan shi kanshi ta raina sa banda shirme. Shi da Arman menene suka iya? Yadda take kukan sosai iya ƙarfinta. Sai riƙe Ya Hemu take saboda yadda take jin zuciyarta tana zafi, tana harbawa kamar za ta fito waje. Idanunsa ya buɗe kaɗan yana kallon yadda take kukan. Kana ganin kukan ka san ba wai iya na yanzu ba ne. Ta daɗe tana tarawa kuma tana neman inda za ta sanya kanta ta yi kukan wanda zai gamsar da zuciyarta. Hakan ya sa faffaɗan ƙirjinsa ya zame mata mafaka. Ƙara matso ta yayi saboda zafin da ƙirjinsa ke masa. Bai san ya aka yi ba, bai san kuma ta inda zai fara ba. Sam bai san yadda zai rarrashi mace ba. Baya ƙaunar ya ga kukan mace, amma a yanzu kukan Momi haushi ma yake basa. Ya ɗauka Moha ce kawai mai bakin kuka, sai gashi ya ga kakar Moha na kuka da dukkan ƙarfinta. Kasa magana yayi, sai hannunsa kawai da ya sanya a bayanta ya shiga bubbuga bayanta alamar rarrashi. Can ƙarƙashin maƙoshinsa ya ce, "It is okay, momina," ya faɗa yana janye ta daga jikinsa. Hawayen fuskarta ta share tas, ta kamar ba ta yi kuka ba, sai ɓoyayyiyar ajiyar zuciya kawai take saukewa a fakaice. Cikin ƙarfin hali da juriya irin na jarumar mace wacce ba ta son ko kaɗan a ga rauninta, ta tsare Ya Hemu da gajiyayyun idanunta wanda suka yi ɗan ja kafin ta ɗan cije baki ta ce, "Look at you, gaba ɗaya baka gama kaiwa minzilin wanda za su ce suna son aure ba, bare har ka yi tunanin yi, amma kai ne za ka zo ka ce kana so." Baƙin ciki ya hana ta ƙarasa maganar da take son kaiwa, ta ɗauke kanta tana mai fesar da iska daga bakinta. Juyawa ta yi ta fara ɗaukan gyalenta, kana ta ɗauki sauran abinta, ta ɗauki trolley ɗinta ta fara janta zuwa ƙofa. Ta ɗauki niyyar a yau komai dare sai ta yi aure, da dai ta zauna wannan ɗan cikin nata ya tunzura ta. Ya Hemu kam ko buɗe idonsa bai yi ba, bare ya san abin da take aikatawa. Haka kuma dukkan maganar da ta yi ya watsi da ita a gefe don baya son iya yi. Yes, ya san Momi a haife ta haife sa, domin idan bai manta ba yanzu shekarunta kusan
47.
A yadda take faɗa, to yanzu suna ƙarshen shekara kenan, gab take da shiga shekara ta 48. Ya buɗe baki yana ɗan shafa ƙirjinsa saboda tunawa da yayi gaba ɗaya shi bai wuce 22 ba, kenan ta ninka sa a shekaru da komai ma. Da a ce za ta san dalilin aurenta, da sam bata tsaya ta masa dogon surutu ba. In fact ma zai iya sakinta idan buƙatarsa ta biya. Jin ƙarar buɗe ƙofa ya sa ya buɗe idanunsa tare da sauke su a kanta. Ta yi rolling kanta da gyalen hannunta, riƙe da handbag ɗinta, sai iPhone ɗinta a ɗayan hannun, kuma tana janye da trolley ɗinta. Momi na da ɗabi'a mai ɗaukan hankali mara muni, hakan ya sa duk kayan da za ta sanya suke bala'in yi mata kyau. Ga ta 'yar wanka, sam bata yarda da ƙazanta ba. Kullum cikin gyara jikinta take da magani masu kyau irin na gyaran breast da taushin fata. Ga yawan shan fruit masu gina jiki. Gashi tun da ta yi barin nan ta sa aka yi mata ɗinki. Kullum cikin kula da wajen take, tana shan maganin matsi da na ni'ima, ba don komai ba sai tunanin wata rana za ta iya koma gidanta wajen mijinta abin alfaharinta. Kallonta ya yi ya ga fuskarta cike da annuri, ko kaɗan ba za ka taɓa cewa ta yi wani abu wai shi kuka ba. Ta haɗiye dukkan baƙin cikin da ke ranta, ta bar shi a zuciya. Cikin takun ƙasaita cike da kuzari da nuna shi ɗin namiji ne mai cikakken iko wanda yake zaune a kan ra'ayinsa, idan ya ce zai yi ba shakka sai ya yi. Don haka a nasa ɓangaren shi ma ya ɗauki alwashin sai ya aure ta, no matter what happened.
Tana ƙoƙarin buɗe ƙofa ya saurin sanya tattausan hannunsa ya riƙe trolley ɗinta. Da sauri ta kalle sa, fuska ba walwala. Ba tare da kuma ta ce komai ba, ta sa hannunta saman nasa da niyyar zame hannunsa. Ya saurin riƙe hannunta ya ce, "Sai ina?" Banza ce masa bayan ta zame hannun nasa ta buɗe za ta fita. Ya saurin sanya hannunsa ya danna ƙofar, idanunsa ya cilla cikin nata ba tare da shakka ko fargaba ba. Ya ce, "Tabbas ni Ibrahimul Khalil zan nuna miki na haifu. Wallahi billahi sai na aure ki. Idan kika ga hakan bai faru ba, to tabbas sai dai hukuncin Allah." Hannu ta sa ta wanke sa da mari. Buɗe ido yayi sosai. This is the first time da aka taɓa marinsa bisa fuskarsa mai cike da haiba da kamala. Kafin ya ƙara wani tunani, ta ƙara sauke masa wani marin. Cikin warning ta shiga nuna sa da hannu ta ce, "You are mad, Khalil. Idan ƙwayar da ake baku wajen aiki ta sa kake min haka, to you better wake up. Kai ɗan ciki na ne, kuma na rantse maka ko za ka mutu ni Manal ba zan taɓa auren ka ba." And mai ƙwaryar sama ta ci bare ta ba wa ta ƙasa. Wait, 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 I wonder why kace kana so na? Kana son aure na kenan? Zaka iya cewa kana son mahaifiyarka Ruma? Tunda ta fara magana ya tsare ta da narkakkun idanunsa, yana jin abin da take faɗa, sam babu regret na abin da ya aikata. Ba za ka taɓa cewa shi ta mara ba, to wanda aka daka a ƙirji har jini ya fita ya shanye dukan, bare wani ƙaramin mari. Jin ta ambaci sunan Ummi yasa yana shafa sumar kansa yana hargitsa ta, don tabbas idan bai hakan ba zai iya yin abin da ba shi kenan ba.